Alhaji Hali Kwastam Sakkwato. Mutanen Kano gaba ɗaya mune muku fatan alkhairi gaba ɗaya, ba mu cire kowa ba. Haka zalika Kaduna, Abuja, Neja, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Nasarawa, Gombe, Bauchi, Taraba, ko ina dai inda ake ganin wannan shiri a faɗin duniya. Tare da ni ko da yaushe muna tare da shahararren mai sharhi akan lamuran yau da kullum kenan. Wato Shamsu Shagon Hassan ne ga wanda dan moyi ke mawaƙan mai ɗan walkin bugun runji. Taso Shagon Hassan ne ga yanzu ya bassa walki. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin da kuma kasancewa daidai wannan lokacin, kuma yana ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
To a cikin wannan shiri za mu yi wato sharhi akan wasannin damben gargajiya da sun ka faru jiya a faɗin Najeriya, tare da kawo muku wasu sakamako daga wasu wurare. Shamsu, kafin mu fara zan ɗan kawo wasu sakamakon wasanni waɗanda an kai nesa inda ba YouTube bai yi ƙarfi ba kamar sauran wurare, Shamsu.
Na'am, na'am, na'am.
A garin Ibadan Akinyele, Dogon Bahagon Zayyanu ya yi ma sakwara na Shagon Abu kisan, ya yi mai mummunan kisa sai da an kwaɗaga. Shamsu, ina ga kaga wannan.
Na gan shi.
Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda a Alaba Rago shi kuma ya buge shaken bata jima ba, shi ma yana tunanin wannan kaga wannan damben.
Sosai, tabbas, tabbas.
To su ne ɗaya guda biyu masu muhimmanci da mutane ya kamata su sani. Za mu yadda za mu fara akalar wannan shirin ne daga jihar Katsina. Katsinawa na duk ɗakin ta kara kunya gare ku ba dai tsoro ba. Kamar yadda mun ka gaya muku, ni ne amanan mutanen jihar Katsina, ni ne amanan mutanen ƙofar Marusa da hilin Samji da ƙofar Durbi da ƙofar Ƙwaya. Shamsu.
Ne kuma da ƙofar Guga da ƙofar 'yan ɗaka. Da dutsen Safi Locust.
Duk kai ne.
Gaba ɗaya har ka dawo nan ƙorama na Yalli, sabuwar unguwa. Har abin da ya kai ka Central Market, har abin da ya kai ka shi abin nan ya su ba filin Samji ba. Can wurin kwata da
Akwai kuma Shararra Five duk
Katsina sosai, Shararra Five sosai.
duk mutanenmu ne.
Wallahi duk mutanen mu ne.
Eh, ka san nan Sokoto, Katsina City da Magama Restaurant da abin nan.
Sosai, har wurin da ya kai ni Nimani House.
Eh, Hamani House.
Wallahi da Madugu.
Eh, da Madugu.
Madugu House.
Da Madugu House. Eh, kuma muna gaida Audu Bura kyauta, Shamsu.
Eh, muna gaida Audu Bura ka tsada kyauta. La ilaha illallah. Allahu akbar lokaci.
Da babanmu Alhaji Siraju mai Asharalli, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
Amin, amin, amin.
Shamsu, akwai magana mai muhimmanci wadda ya kamata mu yi da mutane, musamman akan wani hukunci da shi mai gidan damben jihar Katsina Alhaji Aminu Nesta, wanda an kafi sani Shagon Sanusi na Auta, ya ɗauka a jiya, ko in ce shekaran jiya, kafin damben Alasan da shi da Bahagon Ali Kansila, wanda ya jawo cece kuce. Kamar yadda nawa mutane bayani jiya, Shamsu, in baka manta ba, na ce musu Aminu Nesta abokina ne, mukan hau sama mu faɗo da shi in abubuwa sun tashi kuma mu cin mai a matsaya mai kyau.
Kuma alhamdulillah ni a shirin na je ban ga wanda ya zo yana wai akan cewa a'a, sai kaga kowa tsaye shiru yake.
To, alhamdulillah. To abokina ne ai.
Sai na ce to Wallahi alhamdulillah.
Na kira shi, ko in ce mun kira shi, mun tattauna, mun yi magana ta fahimta da shi sosai tare da shawarwarin me ya kawo ne in haka ta faru ne mataki ya kamata a ɗauka. Kuma alhamdulillah, kamar yadda mun ka saba sabon fahimta da shi, mun samu fahimta sosai. Na farko ya kawo hujjoji da dalilai waɗanda a kowane mai gidan dambe ne abin na ya faru da shi zai iya ɗaukar wannan mataki, Malam Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Eh, amma matakin ba haka ya kamata ya ɗauke shi ba, duk da ana ɗaukar mataki irin wanda ya ɗauka ba shi ya kamata ya ɗauka ba. Na farko bari in ɗan kira musu
Mataki cikin fushi ma ai ba zai ba.
Ɗan abubuwan da suka faru, Aminu, mutane da dama suna yin live cikin gidan damben Shamsu. Duk inda wani target yake, inda mutane ke zuwa da yawa daga wurin wannan wuraren su zo kallon dambe, sai a samu mutum guda ya sa screen ya kama live suna kallo.
Akwai inda mutum 300 za su iya zauna.
Za su zauna.
Kuma ni kaga misali mun san wurin. Amma dai ba mu yi tunanin cewa kai tsaye misali Matsalar ta kai haka ɗin da yawa.
matsalar ta kai haka ba. So maimakon irin mutum 2,000 su zo shiga kallon dambe gidan Aminu, sai ya samu 800 ko 900 da kyas ko 500. Wannan kuma ci baya ne gare shi, sana'a ce yake yi. So ya tambayi mu, mun ba shi shawarwari cewa abin da ya yi A kai har bakin gidan damben shi ma ga mutane sun zo da niyyar kallon dambe.
Sai wasu na cewa ma ai nan ya fi daɗin kallo ma bisa ga cikin gidan dambe.
Bisa ga gidan dambe, saboda ga live nan kyauta, kuma data ko 2 gig ba ko 1 gig ba ka canyewa. So da kuma ni na gamsu da bayanin shi Shamsu, na yi masa uzuri sosai. Kuma na gaya mishi irin matakin da ya kamata ya ɗauka in irin haka ta taso. Kuma ya ji daɗin wannan shawarwari, duk da dai ya hantare ni, bai kamata in ya kamata in kira shi ga waya tun kafin in yi program. Da na bashi wannan shawara Da na bashi wannan shawarar da haka bata faru ba.
To ni ba zan kira. Ni kaga ban kira ne.
Kuma gaskiya na ɗauki cewa gaskiya tunda yana in na kira shi yana ɗauka gaskiya.
Eh, amma ni kamar yadda muka ji hukuncin daga sama.
Eh, to ni ma daga sama
Kwatsam. To sai muka zo mu ma daga sama kwatsam.
Eh, saboda abokin shawara ka nake nasta za a yi in ji magana daga sama ni ma baka tuntuɓe ni ba. To shi yasa ramawa ne kuma da ganganin rama.
Tunda wani lokaci yanzu inda a ce ya nemi shawara. Yan muke yan media za mu ba shawara ga abin da ya kamata a yi. Ai ya gidan damben Sokoto ba a mai ba wannan garajen.
Eh, to Shamsu, abin da nake so mutane su sani cewa mu nan gidan damben Sokoto, duk da ana ganin cewa akwai matsala ta 'yan kallo da sauransu.
Wannan shi ne.
To mu irin wannan matsala ta mutum ya zo ya kashe waya ya ta yin live da sauransu, cikin iyawa Allah mu dai tun kafin ta kai haka mun shawo kan wannan matsala.
Allah ya sa aka shawo kan wannan matsala.
Eh, insha Allah, kuma ba tare da kuma cikin fahimta mu duk wanda ya zo zai mana wannan muna yin magana da shi cikin fahimta, ya fahimta ya gano irin a illar da yake ma gidan dambe da sauransu, kuma kaga dukansu sun bari ba tare da an yi wata hatsaniya ba.
Wallahi gaskiya ne.
To saboda haka abin da zama mutane albishir shine a dangane da tattaunawa da muka yi da shi Aminu Nesta, insha Allahu wannan doka an kusa jaye ta, ba za ta daɗe ba ma insha Allahu. Damben jiya da aka yi tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda da Bahagon Ali Kansila, insha Allahu yau ɗin gama za a saka ma mutane su shi su gani, su ga yadda shi wannan dambe kaya. Kuma insha Allahu wannan doka insha Allahu za a janye ta ba da daɗewa ba. Kuma insha Allahu ya ce zai hito a media da lokacin da ya ga ya kamata ya hito ya yi adireshin mutane, kuma zai wanda shi ne daidai. To Shamsu, za mu tsaya Katsina, amma ba daɗewa za mu yi ba, sanda abin da ka gani shi za ka yi sharhi kan shi, ba wanda baka gani ba.
Sosai, din da sharhi akan idan mutane suka kalla suka ga me ya faru.
Mu ba za mu yi sharhi kan Yawa, ba za
Ya so idan ka zo ka hau ka buɗa kai kaca kaca. Duk abin da ka faɗi kana da hujja akan shi. Ya fi.
To, shi sakamakon wannan wasa dai dambe bai yi kisa ba.
Na'am.
Za a dawo sati mai zuwa, bakin abin da za mu iya faɗi kenan, tunda mu ba mu san me ya faru ba, bai san ya aka yi matakin, tunda sai mun gani dai sannan muke iya yin wani sharhi akan wannan, ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne.
Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babbar Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika. Inda suke ce ma jami'a.
Nan za mu tsaya.
Eh, a Katsina akwai wani abu da kake ganin ya kamata ka yi magana akan shi?
Nan kaɗai za mu tsaya. Sosai. Ɗan kaɗan ne.
Eh, in dai ya shafi damben nan bai kamata mu yi shi ba saboda ba mu gani ba.
A'a, kaɗan ne ba shi ba da damben ba ne.
To menene magana ka?
Ah, kamar misali, akwai mutane da yawa.
Na'am.
Dan Allah, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah, daga alƙalin wasa, makiɗi, mai gidan dambe, idan su aka zo aka tsaya. Ba ina magana akan Aminu ne ba, billahi ladi ba akan shi nake magana ba.
To.
Idan dai aka zo aka tsaya, wane na aza kaza. Idan ka fi son wane shi ke tare ni, ko kuma a'a dole dole wane zai ci. To dan Allah ka bashi abin nan, ba sai ka masa gasa ba. Ita rayuwa ɗin nan sana'a bugu suke kasan koyaushe na gaya ma. Kuma wallahi yadda na ce ba da Aminu nake magana ba. Da kowa nake. Dan Allah, dan darajar manzon Allah, ka ɗauki abin nan ka bashi, baka da laifi. Amma kakkasa gasa. Ka zo kuma ka yi abubuwa waɗanda kai tsaye za su tabbatar ma mutane jama'a ga inda ka yi.
Ga wanda ya kaka.
Wallahi da labarin gaya ma, ni yanzu nan ni na da saukin challenge saboda idan na yi duniya take da gani. Amma makaɗin dambe in yayi wani lokacin, banda ɗan midiya da ke cikin gidan dambe da mai gidan dambe bai fahimta kai tsaye ga ni me ke faruwa. Ba a tilasta ɗan dambe cewa dole dole ga nawa za ka dambe. Ba a tilasta cewa na aza kaza dole dole sai wane ya ci. Idan sai wane ya ci, ka ɗauki abin nan ka bashi, ka ƙyale ɗayan mutane a zauna lafiya.
Ko na haɗa wani da wani dambe dole wani ne ka son ya buge wani.
Dole sai Eh, na haɗa nan amma sai wane ya buge wane.
Ko na haɗa damben nan dama hansan wani tuntuni da an ka buge shi wuri kaza son ne kai shi ɗauka.
Saboda wannan kaga tsakani da Allah, tsakani da Allah, duk mai ganin da yanka gani, wallahi yana daga cikin abin da ya sa wasan dambe ta samu matsalar da za a yi kisa yanzu. Kaga an koma bayan fili ana yan kallo ma su fahimto, ba wai dan jarida ba ko wani wanda ke da dangantaka, a dan kallo ma zai iya fahimta cewa kaza da aka yi rena mana wayo aka yi.
Gaskiya ne.
An ce misali yau wane Damben gasa muke, turmi uku ne kaza. A'a, an yi ɗaya, turmi na ɗaya kaga an rinjaye kai wanda ake so kawai shikenan, kawai sai ka ce a'a, ai a bar shi haka nan ma ai ya wadatar, aje kawai a ci gaba da sauran wasu abubuwa.
To.
Dan Allah, dan girman Allah, a tsaya akan adalci. Sana'a bugu ce yaran nan suke.
To.
Don Allah.
Shansu, za mu je Kano ta dawo tumbin giwa, kamar yadda na ce jalla babban Hausa yaro ko da min ka zo an fika. Amma ban da ransa ranar sallah karama da na je Kano, ni na zo musu da abin da na hisu wallahi.
Wallahi ka kakkai musu barazana.
Wallahi na yi.
Ta don baka sani ba ko kira da mata na cikin Kano ba ba su kirguwa.
To, ƙarya ne, ka tambayi ɗan Hausa mana. To ka tambayi ɗan Hausa mai kilishi, ka tambayi shi ɗan Liti mana.
A'a, ni ai na ga ɗan Liti gaba na aka yi ba wai abin nan ne ba.
A to ba gaban ba gaban To baka ga yadda na taho musu da abin da ba su da shi ba.
Eh, to da in an ka bincika cikin in an ka bincika cikin Kano sai an samu wanda fi.
Na hisu wannan ɓangare. To ga wannan dai lokaci dai bai bayyana ba. Ni bai gaddama ban ce na kowa ba Shamsu.
Masha Allah.
A jiya an yi wani hasashe nan wurin wanda kai ka yi dangane da damben Bahagon Mai Takwasara da shi da wato Autan Mamman. Har ka kawo hujjojinka na hasashen da ka yi.
Na'am, haka ne.
Ka ce ka ba baƙin kare 45. Kai, an ruwa zurganin. Ka ba baƙin kare kashi 45, ka ba Autan Mamman 55.
55.
To, kuma damben da aka zo kuma bai ma kai haka nan ba.
A'a, haka ne yake.
Ka son haka yake?
Sosai.
Shansu?
Ai Bahago Mai Takwasara.
Ka ce kuma damben nashi.
Yawa, akwai tasu wadda aka riƙa yi.
Sayo sayo.
Ai je Bahago ya kawo yaƙi ko?
Ya kawo yaƙi ƙwarai.
Shi ma da aka je aka zo, me ya faru? Shi ma sai aka kai mai.
Sai aka kai mai yaƙi.
Da aka kai mai aka same shi. Shi ma inda ya samu wallahi sai amfani shi ma.
Gaskiya ne.
Ka fahimci maganar da ke ba da kyau?
Na fahimce ka ƙwarai.
Dama wannan damben na jiya. Kai kai malam, ka kyala Autan Mamman ne kawai, ka ɗauke shi wannan ba Allah ka bar gefe. Wallahi damben nan da aka taka shi. Ni dai ina tabbacin ga fuskar Autan Mamman abin da na gani ko ya faɗi ne ko ya bige. Haka zalika Bahago abin na gani ga fuskar shi kenan. Duk wani wanda ke dibin Bahago na da tsoro, ƙarya ne. Ƙarya ne. Bai da tsoro. An ce bawa da fansar shi na ci zan ba da. Zo ranar kaza ai na fito na zo na shiga fili na yi. An yi dambe faɗuwa ta zo. Wallahi in Auta ya samu Bahago daidai, shi wannan ma rubutacce ne sai ya faɗi. Haka zalika in Bahago ya samu Auta daidai, wallahi sai ya faɗi.
Wannan gaskiya ne.
To amma me a wannan abin da saka ji na ce ma daidai yake. A lokacin da damben ya ƙare cikin ƙanƙanin lokaci, abu guda zai nuna magana na. Attempt na Autan Mamman ya hina Bahago, amma shi ma Bahago ya kawo nashi. Amma shi nashi bai nasara ba, na Autan Mamman ya nasara.
Kuma sara guda ne.
Sara guda ne.
Gaskiya ne, sara guda ya mai ga tayani muni sai Wannan gaskiya ne, Haka ne tabbas.
Kisan yayi iya muni wanda ake kira muni. To gaskiya wannan damben dai. Gaskiya su biyu duk na jinjina musu gaskiya.
Wato damben ya ƙayatas.
Ya ƙayatas saboda me? Saboda a jiya ni takaici na ƙwara ɗaya. A ce a fito damben nan in ga Bahagon Mai Takwasara yanayin jikin shi ya tsorata. Ko kuma in ga Autan Mamman yanayin jikin shi ya tsorata. To daga shigowa wurin nan wallahi ba ga alamun tsoro ba.
To Shamsu, bari mu yi wata magana da ta da shafi shi Bahagon Mai Takwasara, duk da kaji irin maganganun da wasu mutane kan yi kan shi Bahagon Mai Takwasara. Wasu irin sanda ɗan Zakalkala ya buge shi, a Lasan ya buge shi, ga Autan Mamman ya zo ya buge shi. So sai wasu ke ganin cewa ai menene ya yi sakarci ana ta buge shi, menene menene. Wannan lamarin na Bahagon Mai Takwasara, kai a wani ma'auni za ka ɗora shi? Ƙaddarori ne, jarabawar dambe ce ke bibiyar shi, ko kuma a'a a shi Bahagon Mai Takwasara kamar yadda wasu ke ta kurari cewa bai da lahiya ko kuma ya lalace, wasu kalamai da suka jiwa shi, ni ba zan iya maimaita ta ba, ka gane ko? Ba zan iya maimaita ba.
Na ji wannan cikin sosai ma.
Saboda shi Ƙa'ida ta aiki bai kamata wasu kalamai su fito ga mutum ba.
Fito ga bakin mutum ba. Amma
Kai ne kan da ɗauki lamarin Bahagon Mai Takwasara, jarabawa ce irin ta wasa ta zo mishi, ko kuma akwai wasu kurakurai gare shi wanda ka ga ya kamata shi gyara?
Ramadan ya tashi Kano. Iya tashin da ake tashi ya je Maraba, ya je daidai, ya yi ƙoƙarin. Amma daga baya wata jarabawa ta zo ma Ramadan.
Wanda sai da ya bana ya bige shi. Yar Mage ya bige shi.
Dogon Sharif.
Dogon Sharif ya bige shi. Yahayan Tarasa ya bige shi.
Gaskiya ne.
Dogo Mai Takwasara ya bige shi.
Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo ya bige shi. Buhari Shagon Yalo ya bige shi. Ga sunan da yawa.
Kuma da wurin nan fa.
Duk nan wurin. To tambaya a nan, a lokacin shi ɗan Liti ne shirya mu Ramadan ya walakanci? Ai Ramadan shi ya fara bige Buhari Shagon Yalo. Haka ne ko ba haka ne ba?
Shine.
Ramadan shi ya fara bige Yar Mage.
Wannan haka yake.
Yanzu da suka zo sai daga baya su suka rama. Kawai sai a ce ya a ɗan Liti ya ɗauki Ramadan ne ya aje shi don ɗaya mai walakanci, duk waɗanda ya bige sai ya rama. Ina son mutane su yarda ga magana. Bahagon Mai Takwasara, duk mai cewa Bahago ya lalace ƙarya yake. Bai san me yake ba. Alasa bai samu matsala ba kafin sallah?
Ya samu matsala, an kai ta.
Aka yi ta ce ku ce ko ina ya ɗauka. Me ya faru? Yanzu da aka dawo kuma sai gashi lamari ya zo da canji.
Ya zo ya canza.
To maimakon kai ke tunanin Bahagon Mai Takwasara ya lalace, ka kyautata mai zaton cewa a Bahago jarrabawa ta rayuwa ce da kuma lack of training ɗin da ya ɗan jima ne ma bai yi ba. A'a wani, ka ci gaba da training ɗin nan, insha Allah za ka dawo yadda kake fiye da da. Amma ka zo kana cewa ɗan Liti ya aje shi saboda ɗai duk wanda ya bige shi ya rama. A to duk su bai bige su ba gaba ɗaya?
Duk ya kashe su.
To shi su mi nissa a lokacin kai baka mutum bai ce kan a sashe bige su ba. A yanzu sun zo sun rama, a shikenan kawai shi an ka walakanta. Okay, su ma can da ya bige su walakanta su hankali kenan. Har yau ɗin nan da ake magana, Ramadan Garba Ramadan akwai bashin Bahago Mai Takwasara kan shi.
Akwai.
Dan Aliyu haka.
Akwai.
Wannan autan dan Munza.
Akwai.
Ga sunan ba zan iya ƙirga ma ba.
Kuma su ma yan garama ne ma sun kai ba su ma bi ne ko guda.
Wannan ramawa ne sun kai.
Ba su ma bi ne kisa.
To sannan cikin wasu suna daga cikin waɗanda ke cewa ba a madan nan saboda ai me, ai ganin ake za a iya bige Bahago. A to shi me yasa ya bige in ba a bige shi? Me yasa ya bige? Dole dole ne sai ka bi mutum ba shi ya ga abin nan shi. Dan Zakalkala ya bige shekaran jiya ko? Bai bige dan zakal kisa biyu na dan Zakalkala ai.
Ko shi dan Zakalkala bai rama ba.
Bai rama ba.
Kuma a Haka da yake kashe dan Zakalkala gaban mu.
ɗaya ne ya rama. Sosai. Nan garin nan ya bige shi.
Kuma ya kashe shi a Laba.
To Bahagon Alan Tarara, wannan ƙaramin, in Allah ya yadda Bahagon Mai Takwasara yana bin shi kisa ya kai bakwai. Amma kuma suna yi nan yayi ta ƙara mai, yanzu wallahi yana bin kisa ya kai 11.
Insha Allah.
To me matsalar a ciki? A'a, ba haka ake ba. Ni na san dai Bahago na jina. Wala Bahago kai ya yadda wani ya kashe mai jiki. Jarumi kake, ka ci gaba da training ɗinka Bahago.
Eh, to kuma Da zan
Za ka dawo yadda kake. Duk wani mai wanda bai ma irin wannan magana, kashe ma jiki ne yake son yayi.
Abin da zan ƙara kafin Bahagon Mai Takwasara ya je Kano ma yana buge shi, tunda kunan Bahagon Manca ya masa kisa biyu.
Kisa biyu ma.
Azumi, ko ba haka ba?
Sosai.
To saboda haka shi faɗuwa gare shi da ya faɗi da ya kisa duk ba sabon abu ne ba ga abin nan. Shansu, bari mu je.
Bahago da idan ka bige shi in ya tashi har ɓangaren ku can yan Jamus zai riƙa je ma yayi.
Don an ka buge shi sai
Sai ya tashi yana abin nan yana godiya, kuma ba za ka ga bakin ciki a fuskar shi ko kuma cewa a'a wani ya bige ni bari in je in kai mai duka ko kuma in mai wani abu ba.
Gaskiya bai.
Wallahi je an tada shi dariya yake.
Shamsu, bari mu shigo Sakkwaton Shehu na Shehu, don gaskiya an ka yi ku ya ta Shehu mai da kasari zuma.
Haba.
Akwai wasanni da aka hada guda huɗu na wato gasa wanda dai jiya an yi guda biyu, yau za a yi guda biyu. Na jiya dai dukansu ba su yi kisa ba. Dambe tsakanin Bahagon Umaru da Silaka Bahagon dan Najeriya, dambe ne na neman wansa wanda aka yi shi turmi biyu a babu kisa. Sai kuma nawa gini Bahagon Shagon Mada da shi da Garkuwar Kurma. Shansu, da wani dambe za mu fara ciki? Bari mu fara wanda an ka fara yi, Silaka da shi da Bahagon Umaru. Dambe na ya biya yan kallo?
Ya bai biya ba.
Bai biya ba.
Bai biya ba. Ai babu wani abu da aka yi kwara ɗaya wanda zaka ce gashi tabbas ma ya burge.
Na'am.
Kuma wani abin ban mamaki shi ne yadda ba da kowa sun kai ba fa. Ba mugun da kowa suka yi ba, amma aka ce ka a dawo. Wanda kuma na san da cewa mu su mutane suna buƙatar damben nan ya fi su dubu.
Sa sun ce hannuwansu su yayi tsami, kowa ya ce yana buƙata, kuma gashi lokaci
Ok, a to idan dai haka ne, shi mutum kana mai uzuri saboda shi ke buga shi a bige shi.
Kwarai da gaske, shi Silaka shi ya fara cewa hannunsa ya tsami, an ka bashi dama ya warware ya sake
Sosai. Eh, to da ya warware ya zo cikin fili, shi ma wancan sai ya ce ya ka.
Shi ma ya daɗe yana yawo wajen ansa kuɗi ga mutane, hannun ya yi tsami.
A
Allah ya mai uzuri, shi ma ya kwance ya sake daura. Sai aka ce to a ci gaba da wannan a damben Garko Kurma da shi da nawa gini kafin.
To ita magana ta gaskiya, haka nan ɗin nan dole zaka mutum uzuri ai.
Gaskiya ne.
Saboda shi ake bugu.
Amma dai ne wallahi bai birge yan kallo ba.
Dambe dai bai biya yan kallo ba.
Wallahi bai biya su ba.
Shamsu, mu je dambe na Nawa Gini da shi da Garkuwar Kurma, ya biya?
A hada ba shi yanda yan kallo wannan nan da wallahi.
Don Allah ka bari.
Na rantsa da Allah ya kamata ya kallo masu da
Ya kamata a ce su taimaka ma yaran nan su kara musu.
Ka bari turmi na farko an bugu iya buguwa.
An caku.
Turmi na biyu ya caku ya cakuwa, wanda ake kira cakuwa. Sannan kuma kara turmi na uku.
Gaskiya ne.
Wanda wannan at this age na gode, na taimaka, na jinjina sosai wannan turmi uku da aka yi. Haka nake so a ringa yin wasa turmi uku.
Gaskiya ne.
Cikakki yadda ake jami'a.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan damben na jiya za ka iya haɗa damben wasu wallahi na sati 2. Kai tun da Nawa Gini ya zo fa, wallahi tun da ya zo burge mutane ke gidan nan. Yaƙi yake kuma mai kyau.
Mai kyau.
Shekaran jiya ya yi dambe da wannan Autan da Maiwa, kuma kaga yadda dambe ya kowa ya da ku ba a faɗi ba, amma kowa ya samu alkhairi.
Autan na Maiwa. Kowa ya samu.
Ranar da ya zo ya bige Bahagon Tabara.
Ya buge Bahagon Tabara.
Wallahi tallahi gaskiya wannan damben dai na jiya dai.
Akwai wani abu Abin da ya ban mamaki dangane da damben nan.
Na jiya dai. La haula fi sha'atillahi.
Ina ga na hi shekara 2 ina kallon damben Garkuwar Kurma. Duk wayonka, duk iyayenka, ni ban taɓa ganin wanda ya bugi cikin Garkuwar Kurma ba sai Nawa Gini. Wallahi.
Wallahi da ya ga wallahi da ya gini bala'i ne kan bala'i da kai.
Kurma duk inda madambaci yake kai Garkuwar Kurma ya kai madambaci mai dubarun yaƙi da sanin lokacin bugawa da lokacin kauce ma bugu, Garkuwar Kurma ya sani.
Okay, to.
Amma jiya dai kam ni na ga abin mamaki.
Da ka ji, da ka ji.
Cikin
Ka san abin da ya sa nake jin lamarin Nawa Gini? Jiya mai sharhi nan bayanin me ka ji na ma. Na ce ma idan damben dan yayi kyau daga Garkuwar Kurma ne.
Daga Garkuwar
To wallahi ba shi yasa dan mai kyau ba jiya.
Me wasa?
No, saboda shi abin da yake nema shi Garkuwar Kurma. Ba wai za ku zo ku tsaya a tsaye da kafa ka ɗauko in ɗauko ne a idan da ba. Za ka iya tasowa so dubu baka same shi so ɗaya ba. Duk ka taso ka duba jiya ma Da ya hau da Nawa Gini ya haukace.
Bai nan.
Yar ka san ka bi dan ɗanka a guje haka ya riƙa gudu. To yana da wani system Garkuwar Kurma na idan yana masu yaɗin nan lokacin da zai nuna ma gashi nan idan ka je zai kauce ne za ka dawo tare da bugun shi. To je amma sai riga ana kai wa Garkuwar Kurma duka.
Ana kai ma Garkuwar Kurma.
Ko da bai juya bai kawo sai dai ga hannun wannan sama iska, nace kai wannan ko ai ɗaran ne ko aljani ne.
Wani kallo da mutane suke ma Nawa Gini kamar gara suke kallo ne, amma ka damben jiya na tabbatar da cewa ya sa abin da
Ko shi wanda suke damben da shi gara ya kalle shi. Idan da ba gara ya kalle shi ba, ba irin wannan damben zai saboda diba yadda ya bugi cikin shi duk hilo da sai da ya ɗauka da ya bugi cikin shi.
An ka bugo Nawa Gini shi ma bai nan.
Bai nan. Kuma shi kuma gashi ya matse ka.
Gashi kuma mace. Kuma yana amfani da hannun kari da na akomi, yana da hannun duka.
Daga hannun duka da kuma yake kari. Ko daga kuma bai dawo sai dai ya samu hannun shaka.
Yana kare.
Sai na ce kai ma na akwai yan dambe a shi wallahi.
Wallahi Nawa Gini yayi wasa mai kyau su.
Gaskiya Kudawa ina jinjina muku dan kun samu jarumi.
Ya kamata su taimaki Nawa Gini.
Nawa Gini, Shagon na Dada. Lalle wannan yan damben guda biyu idan dai Kudawa za su mai da hankali akan su ba su kulawar ta kamata, to sun samu jaruman da babu abin da ba su iya musu wanda kowa ke musu. Nawa Gini duk Najeriya kaf babu wanda zai bige ka ce kai mamaki. Wallahi har Alƙanan Bello yaron nan babu inda Allah ya rage shi. Yana da tsayi, yana da kauri, yana da faɗi, ga ƙarfi kuma.
Gaskiya ne.
Wanda ni da na ga damben su da aka ce min ranar an bige Sangon wani Bahagon Shagon Mara, to ni ban san ma Nawa Gini ne ba.
Nawa Gini ne.
Sai da na zo ga poster sai na duba da kyau, sai na ce ma shi jaruman Dambe TV, ni ce kaza wannan ko Nawa Gini ne?
Nawa Gini ne ce wallahi.
Ce wallahi shi ne. Ya ce min ka san shi dama? Na ce a wallahi Nawa Gini ne.
Shamsu.
Sai na ce musu kan ban mamaki.
Da yake Lokaci ya fara ja, bari mu yi magana akan damben da za a fafata yau. A wasan yau akwai dambe tsakanin Bahagon Zayyanu da Bahagon Ramadan, kuma sai na Dada da shi da Autan na Maiwa. Mu fara maganar damben Bahagon Zayyanu da shi da wato Bahagon Ramadan. Shi wannan damben ya kake kallon wannan dambe?
To wannan damben, kaga wannan damben da ka gan shi. Na farko dai dambe ne zai yi kyau. Dalili ko shine kamar yadda ko da yaushe nake gaya ma, Bahagon Zayyanu ba za ka ce lokaci ke yi da shi ba a yanzu. Amma ne akwai iyawa, akwai zuciya, sannan kuma akwai roƙon Allah.
Wannan gaskiya ne.
Ya haɗa wayannan. Bahagon Ramadan yana ci da wuta yanzu. A ɓangare ɗaya 'yan kallo musamman na ɓangaren da shi yake Jamus.
Addu'a, a taimako, shawara da komi shi ma ana nema mai.
Gaskiya ne.
Wanda Bahagon Ramadan yaƙin da ya mafilin nan can inda aka fito Dogon Messi ne. Bahagon Ramadan ya saukar da shi a yanzu.
Sai Bahagon Umaru.
Sai Bahagon Umaru, amma the best Bahagon Ramadan ne.
Yanzu shi ya best.
Bahagon Ramadan shi ɗaya ya kai yan dambe suka taru don gidan nan, babu wanda Bahagon Ramadan za ka ce mai ya dambe da shi bai. Amma ko mahaukaci ya san yau ga Ali Kanan Bello, ga Musa, ga wasu nan dai, kai kan kasan cewa Bahagon Umaru ba zai kama su ba. Saboda ko babu komai ma wani lokaci yaron yana da biyayya.
Gaskiya ne.
Ban mantawa akwai ranar da aka tura shi ya kama Musa. Da ya je diba ake zai kama Musa, ana ihu, ya je durƙusa da Musa ta shi ta shi.
Gaskiya ne.
To kaga yana da wannan biyayya.
Gaskiya.
To amma shi Bahagon Ramadan wallahi bai cire ma kowa hula ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ne na sani akwai waɗanda tabbas tabbas an buƙaci damben su da shi, amma abin bai yiwu ba. Duk da shi kuma ya zo da wata hujja daban. Kamar a wancan yan biyar da Dogon Bahagon Zayyano.
Gaskiya ne.
Hujjar shi cewa ya ce yana son dambe da Garkuwar Cindo, an hana mai. Sai a ce ya da waɗanda shi kuma bai yi da su. In ana son ya yi da su, a bari sai ya yi da waɗancan. A ce aka bari in ka bige waɗancan kai gare ce, to wace doka ta ce haka nan?
Ya kake ganin wasa, akwai hasashe ko kuma sai an tashi?
A to gaskiya ni hasashe na a nan shine wallahi wasan nan sai an tashi gaskiya.
Na Maiwa da shi da na Dada ha?
To a nan dai gaskiya na ba na da 60, na ba na Maiwa 40 sosai. Ka san abin da yasa?
A'a.
Autan na Maiwa, wannan mutum ya sani, idan a gura maɗa ne matashi, na rantsa da girman Allah babu kamar da autan na Maiwa yanzu. Babu.
Babu.
Ina da yaƙini yau ba dun da Ali Kanan Bello mai gidan yaron nan ne ba, in ka kasa shi dambe da Ali sai yayi. Ka san yadda matsala take to? Na Dada dukkanin waɗannan abubuwan da shi wannan yake da su, shi autan na Maiwa shi ma yana da su, kuma shi yana da ƙari ma.
Gaskiya ne.
Saboda ni saboda na Dada yana da ya iya kafa. Na Dada hannun shi ya fi saurin buge mutum. Sannan na Dada ga ƙwarewa ta a zo a tsaya dambe ya fi wancan. Dalili, wannan yaron za ka ga shi in ya taka autan na Maiwa, in ya zo ɗin nan ƙarya yake ka ce zagaye hili yake yana ta gudu kana da shi, ƙarya kake wallahi.
Gaskiya ne, yana tsaya.
Zai zo ne a yi. To shi kuma shagon na Dada hannun shi bala'i, ƙafa shi bala'i.
Taushen su mun gode ƙwarai da ka buye mana wannan fashin baki a daidai wannan lokaci.
Sosai.
A madadin ka kai da ka ba mu lokacin ka da kuma masu kallon mu da sun ka ba da lokaci. Ku biya ku sai Jens Ice Cream a duk wani Shoprite da ke akwai.
An ce ban dariya, wallahi ba halayya ta ce tuka ba.
Sa baka dariya.
Duk inda ka ganni ni cikin nishaɗi da ke, in ka gani na za a rawa da wa kawai wannan issue ne, amma wallahi tallahi ni cikin fara'a ne kullum.
A Makera akwai Jens Ice Cream saboda a Makera ya sha tun da kaga dai tun da
In dai sosai akwai a shi a ƙananan shagunoni yanzu idan aka je ana samun ta.
Duk inda aka sai da kayan
Kai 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 kai, ai yanzu an har da fastoshin za ka ga ma ana lallika wani wuri, don mai shago in ya laka postan mata Just Ice Cream, to yana kyautata son cewa cinikin shi, duk wanda ya zo sayan ice cream ma kila in ya zo sayan ice cream ne, kila ya duba ya ga gama yogurt can da wani abu da ya kara da su.
Babban matsala ba zai ma sha ice cream ba saboda ka san bai buroshi, duk ya sha abu mai sanyi ba Haurin ciwo suka shi ya hama Makera
Wai. A to wannan ni ba magana za ba ce ba.
Akai akai da madadin ka kai da mun ka gabatar da shi wannan shirin tare da kai, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta.